Dokta, me ake ciki?
Kamar da ya gajiya.
Alhamdulillah.
Kana gari ko ka koma Gwandu?
A ina nan, ban wuce ba.
Ok. Ya meeting an kare ko?
An gama.
Na ga kamar har da chairman party ya je wurin meeting ɗin naku ko?
Eh, ya je.
Ok.
Ko kaga ai postin ne?
A Zayanu na ga kamar ya yi hoto tare da shi ya tura.
Eh, kware kware kware, haka ne, kware haka ne.
Ashe zaman ba ƙaramin zama na ba.
A lalura nan ba ya karamata ba, dokta.
Kuma duk akan structure ita Rabi'u Suleiman Bichi ce.
Wallahi Alhaji, in ga maka yanzu haka ma anytime gwamna na ya kira.
Ok. Wai mina na halan wai aka sai.
Wallahi ni ban sani, babu wanda ya sani.
Amma dai still akan wannan magana da shi wanda ya to da ita.
Eh.
Kele.
Eh, waɗanda dai ɗan Kwankwasiyyar da sun ka daɗe da hita da kuma waɗanda sun ka yau da kuma waɗanda ma dai ke da sha'awa da tashar shi ta Rabi'u.
Eh.
Suna ake ƙoƙarin haɗa wuri guda.
Ok, akwai 'yan Kwankwasiya da sun kai ta wahala.
Eh, to ba Kele ya hita ba.
Ok, shi Kele ya bar Kwankwasiya kenan.
Shi kenan, kakkaka ya baya baya da ita.
Ok. To amma kai kamar abin da ban gane ba. Shin shi mina na ya kasan ya yi shi Rabi'u Suleiman Bichi? Kamar Buhari na ya kai ma movement ko kuma mi haka dai?
Buhari na ya kawo movement don a san cewa shi ma shi da mutane shi a matsayin na wani jigo a cikin tafiyar Kwankwasiya ya hita. To akwai wasu mutane da a tare da shi.
To a tare da shi kai kamar
A?
Da amma ai shi Kele mancewa ya kai kamar.
Eh.
Injiniya Argungu.
Eh.
Lokacin da Kele ya rubuta ma Kwankwaso wani littafi.
Eh.
Ya yi ta biyar Rabi'u Suleiman Bichi. An yi ta meeting ya kai so biyu gidan Rabi'u Suleiman Bichi akan yadda za a yi a buga littafin nan. Amma Rabi'u Suleiman Bichi ka san ko sisi. Ko sisi bai ba Kele ba. Injiniya ya kashe kuɗi wala ya gitan 2 million.
You see?
Akan Kele. Wallahi wallahi injiniya ya faɗa min da baki ne ya kashe kuɗi kusan miliyan 2 akan wannan littafi saboda ya ga Kele ya wahala, yana ta zuwa wurin Rabi'u Suleiman Bichi amma babu wani feedback. To sannan shi yanzu shi na ka jagoranta. To Kebbi zai yi Kebbi ɗaya na ko har da wasu jihohi?
Kebbi, Sokoto, Zamfara da Niger an ka bashi.
Ok, su Rabi'u Suleiman Bichi ya bashi? A'a, lallai.
Wai ka harka wanke wanke ɗaya da ka zo oga ya ce in ka zauna ku te ku wanko gara ku da.
Ok, kan gara na za ku wanke an gara.
Eh, doctor.
Kai, oga babba na fa.
A, oga.
Wallahi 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 Kwankwaso babba na, Alhaji.
Wallahi Alhaji su ta barkatar su kare. Yanzu ba gobe ya rage kuma tarkata ba.
Duk wani ɗan adawa, duk wani ɗan adawa da an Najeriya babu wanda ta san kowa hankali irin Kwankwaso.
Alhaji, ni ce maka ko sai da chairman party ya magana ga.
Yau ɗin da chairman party na Kebbi.
Kwarai, sai da ya ce yau Kwankwasiya ta zama ita jam'iyyar adawa.
Wallahi.
Ce amma ta kuma jam'iyyar.
Wallahi yau ka ji an ce dan PDP ya koma APC. Baka ganin an yi wani ya yi wani tasiri, amma an ce maka wai yau gashi dan Kwankwasiya PDP Kwankwasiya ya haita ya
Yanzu ka san magana da mun kai da national program, ka san magana da mun kai da program manager namu na Kwankwasiya Reporters.
Eh, Gali Basaf.
Ba Gali ba, dan Kanji ba.
Dan Kaji ba, dan Katsina nan.
Eh, dan Kanji ba yanzu ce mai wane ya ce duk da ka shirya zaka dawo wa Kwankwasiya. Wallahi za mu zo Kebbi mu karɓe ka, kuma tawaga kware za a kwaso wa powerful delegate za a tura wallahi daga Abuja.
Wallahi Kwankwasiya is a very strong movement.
Ni ce mai kwantar da hankali, muna dai muna ta kallon inda an kai Alhaji, Alhaji ba a taɓa cin musu.
Strong movement. Wallahi abin da za su Wallahi ba ya iya.
Wallahi sai dai kai hankuri kawai ka bar su ga Allah.
Kamar ku sai ku wanki kangara ku dawo.
Sai doctor.
Kangara ku dawo. Gobe yaushe za ku koma?
A gobe ban san lokacin komawa ta ba gaskiya.
Sai dai
Amma dai ina nan. To lalle ga dai nan.
To shikenan kamar sai mu yi magana.
To babu dama.
Yawwa.